An kai wani hari akan ofis ɗin jakadancin Amurka da ke a Bagadaza. Rahotanni kai tsaye daga Reuters sun tabbatar da cewar harin, wanda aka kai shi da makami mai linzami, har kawo yanzu ba a kai ga bayyana sauran bayanai kan al'amarin da ya faru ba. Amma wasu rahotannin a hannu guda sun bayyana cewar harin ya dira a filin tashi da saukar jirage, wato jirgi mai saukar ungulu, helicopter, na wannan farfajiya na wannan ofisi na jakadancin Amurka da ke a Bagadaza a babban birnin Iraki. Rahotanni sun tabbatar da cewar an hangi tashin hayaki a wannan gini a daidai lokacin da al'amarin ya faru, amma kawo yanzu ba a gama fitar da bayanai kan halin da ake ciki ba. Wannan yana zuwa a daidai lokacin da ake ci gaba da ɗauki ba daɗi tsakanin Amurka da Isra'il da kuma Iran, da ake ci gaba da farmakar juna mabambantan farmake-farmake. To amma har kawo yanzu ba a kai ga tantance daga ina wannan hari yake ba, kuma da irin adadin ɓarnar da ya yi a wannan ofishi na jakadancin Amurka da ke Bagadaza. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.